Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga dukkan alamu a tarihin Najeriya, al'ummar Najeriya ba su taɓa ganin tasko da musiba irin wacce suka gani ta tsadar rayuwa da hauhawar kayayyakin masarufi irin wannan shekara ta 2024 ba. Domin kuwa ko shekarar da ta gabata, wato shekara ta 2023, kayayyaki ba su hauhawa irin yadda suka hauhawa yanzu ba. In ka ce ma kayayyaki sun linka kuɗaɗensu ne a wannan shekarar, wannan ba abin mamaki ba ne. Yanzu fa maganar da nake muku, farashin dala ana maganar ya doshi naira 1,900 ne. Na'am, domin kuwa ya wuce naira 1,800 ya tafi 1,880. Kaga duka naira 20 ta rage farashin dala daga yanzu da nake magana ya cike naira 1,900, wanda wannan naira 80 ɗin ta hau ne a yau kaɗai, wanda a jiya ne ta cike da 800, kusan naira 100 ta hau a jiya. Kaga kenan zuwa jibi tana iya kaiwa naira 2,000. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar da saifa kuma ta doshi naira 2,700 ko ma ta dora. Duba da kasancewar dukkan kayayyaki da ake shigo da su Najeriya ana yin amfani da dala ne ko saifa wajen siyan su, to fa Najeriya sun fada halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duka waɗannan musibu na tsada ba su zo al'umma da girma ba sai da suka samu shimfiɗar cire tallafin man fetur wanda Alhaji Bola Ahmed Tinubu yayi bayan an rantsar da shi daga ranar da aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa. Kamar yadda rufe bodoji da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Buhari ita ma babbar shimfiɗa ce ta faɗawar Najeriya cikin mawuyancin halin da take ciki. Duk da yake ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya ci alwashin cewa ko yau aka zaɓe su za su ce a buɗe boda. To amma kuma lokacin da yake wancan ikirari mutane sun kunnen uwar shegu da maganganunsa. Mu nan muna cikin waɗanda muka riƙa faɗakar da mutane, muna nuna masa hatsarin da ka iya biyo baya, sai dai kadara ta riga fata, kuma duk abin da Allah ya hukunta zai faru dole sai ya faru. Allah da kansa yana ba mu labari a cikin Alkur'ani cewa wala yasma'u summu du'a idza wallaw mudbirin wa idza massatuhum nafhatun min azabi rabbika la yaqulunna ya waylana inna kunna zalimin. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ka kawo al'umma mafita. Ya Allah ka sa kada mutane su ƙara tafka kuskuren da suka tafka a shekara ta 2027 mai zuwa yayin zaɓe. Domin kuwa kamar da ake cewa ƙuri'ar ka 'yancin ka, ba shakka al'umma sun zaci za su sami 'yanci a ƙarƙashin zaɓen Bola Ahmed Tinubu, amma dai ga abubuwan da suka faru. Duk da haka fa muna fata Allah ya bashi ikon gyarawa, Allah ka bashi ikon gyarawa, Allah ka bashi ikon gyarawa. Sheikh Sani Yahaya Jingir ya gana da wasu daga cikin malamai daga cikin mabiya tafiyar ƙungiyar Izala na jihar Jos, inda suka yi tsokaci game da hauhawar kayayyakin masarufi. Wannan tsada da ake ciki laifin 'yan kasuwa ne kuma laifin gwamnati ne. Laifin gwamnati shine sakawa 'yan kasuwa ido. Laifin 'yan kasuwa shine tashin kayayyaki bisa rashin kan gado ba tare da tsari da ka'ida ba. Hira ce mai matuƙar muhimmanci wacce waɗannan gaggan malamai suka yi game da tsadar rayuwa. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurare su domin za mu fahimci abubuwa da dama game da mawuyancin halin da muke ciki a Najeriya da kuma mafita game da hakan. Kasancewar maganganu ne da suka fito daga malamai masana ilimin addini waɗanda kuma suke da ƙwarewa da jarrabawa a rayuwar duniya a matsayin su na dattawan malamai ma'abota ilimi da gogewa a cikin rayuwa.
Kada ya ƙara ɗaya. Saboda Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ba zai ƙayyade farashin kaya ba. Allah ne ke kawo tsada, Allah ne ke kawo arha. Amma mai kayan ya sayar bisu'urul yau da ainihin farashin yau. Shi kuma kaji aikinsa, shi mai sai da kaya. To a nan ne hukuma ta samu ƙofar shigowa, inda za ta sanya shi mai kayan ya fito da kayan yau, ya sayar yadda ake sayarwa yau. To amma kaga da hukuma ba ta magana akan wannan, yau ɗin nan watakila sai ka samu farashin wani abun ya canza sau biyu ko sau uku a yini ɗaya. Na haka sai zama an samu damuwa. Wato musulunci akwai hikima. A haka a bayyane sai ka ga kamar an hana farashi control, amma in ka duba a hikimance, a ilimi, a fahimta, sai ka ga ai an sanya akwai farashi control. Shine me a hana mutum ajewa sai sadda ya ga damar sayarwa, a sa ya fito da shi yau, sannan a sa ya sayar yadda ake sayarwa yau. To kaga in aka yi wannan, shi da zai gane, zai samu addu'o'in bayan Allah. Su kuma bayan Allah za mu samu sauƙi. To amma da aka ƙyale abin da mutum ya ga dama shi zai yi, ya sayar yadda yake so, ya aje. Wani ma ana cewa yana aje siga wata shekara 2, wata shekara 3, wani shinkafa, wani madara, Yanzu Ramadana muka dosa, yan kwanaki suka rage mu ko sati 3 kafin mu shiga Ramadana in Allah ya so. To kaga muna da buƙatar mu samu siga, mu samu madara, mu samu shinkafa, mu samu dawa, mu samu gero, mu samu maiwa cikin sauƙi. To yanzu wani shi ya ɗana ne, kamar mutum da ya kukin ɗin bindiga yana nuna ka. To yanzu ya yi kukin ɗin bindiga ne yana jirar masararsa da da ya sayo 10,000, yanzu yana jira Ramadana ya zo ya sayar 50,000. Wannan cuta har ina, wannan rashin tausayi har ina, wannan rashin tsoron Allah har ina.
Allah ya saka da Allah ya bada lada. Allah ya bada. Allah ya bada.
To wai ma mutum in ya tara ya tara ya tara sai me?
Subhanallah. Allah ya saka da Allah ya bada lada.
Sai me? Allah ya sauwaƙe.
Kamar Allah ga shi wannan bayani da sauransu da aka yi na masu wato ajiyar ajiye abinci ko tsawwalawa, ana ko wani ƙarin abu da za mu samu dai.
To, alhamdulillahi, muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya.
Alhamdulillah.
Gaskiya abinda malam suka gabatar na bayyana muhimmancin wato taimakon da Allah ya yi mana na samun sauƙi a zuciyarmu ba ƙaramin alheri ba ne. Mutum in ya takura a kansa, shi a kansa ma ba jin daɗi.
Subhanallah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu imra'an samhan. Allah ka ji kan mutum da a can a ransa ma shi yana da rangwame. Lokacin da ya saya da lokacin da ya saya. To da za a bi wannan hadisi, wato daɗin da za a ji yana da yawa. Zuciyarka kai ka je sauƙi. Yanzu wani mutum an ba da labari, ya ce ni na surfa gero na masara gari, amma ni abin da zan iya ba wa kowa zan sayar mudun nan 500 kuma mudu 5 don girman Allah, wanda duk zai zo in ya saya ba ya wuce haka to ni ban yafe masa. Ni dai na yarda abin da na saya na sani ba magana riba ne ba, don taimaki mutane ne. To wannan bawan Allah sai yanzu mutane layi ake ana saida, yana saida kayansa cikin rangwame.
Subhanallah.
Don me? Rahimallahu imra. Allah ka ji, Allah ya maka addu'a fa. Allah mala'iku wasu sun yi mutum addu'a, an ce ko Allahumma ati munfiqan khalafan wa ati mumsikan talafa ko Allah madaukakin sarki in kana kyauta sai ya sa ya maka ba kama mai ya baka mai. Sannan in mutum ya waye gari yana rowa kuma sai a ɗora masa masifa. To wannan sai Allah yana maka jin kai, rahimallahu, Allah ka ji kan mutum, jin kan nan Ubangiji ya ji kanka, ai ka gama komai.
Allah. Gaskiya ne ma.
Mutum ya ji kai, ai Allah ya ji kansa, ai shikenan.
Shi kenan.
Saboda haka me arrahimuna yarhamuhumur rahman, matausaya waɗanda suke jin tausayin wani, to shi Ubangiji sai ji tausayin su. Irhamu fil ard yarhamukum man fis sama. Ku tausaya da yake ƙasa da ku na san Ubangiji zai tausaya mu. Abin da yake da haɗari in zuciyar mutum ta bushe yaki, to hamsin ma bi hamsin, biyar kan biyar.
La hawla.
Domin daga ciki in mutane suka ƙi ba da zakka, Allah yana ya ɗaga ruwa. Haka kuma in mutane suka tauye ma'auni, to sai su gamu da fari.
Subhanallah.
To wannan layin tauye ma'auni da ɓarnan nan da ake faya munan mutane, don Allah, mutane da Allah ya baku, yanzu an ce akwai wani mutum ya ajiye buhu dubu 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 sama da 100,000 na sadaka.
La hawla wala quwwata. La ilaha illallah.
To wai me za ka yi da shi?
La hawla wala quwwata.
Kuma shekara guda yana taskancewa bayan Allah na wahala.
Subhanallah.
Wani mutum je lahira dukan da za a masa ya ɓaci.
Amin.
Allah kiyaye, Allah ka kiyaye.
Amin malam. Amin malam.
Wallahi mutum ya yi ƙoƙari duk abin da zai yi ya sami inda rangwame yake, ya riƙe bugurin.
Manzo Allah sallallahu alaihi cikin ɗabi'unsa da aka faɗa, aka ce bai taɓa a bashi abubuwa sai ya ɗauki tsaka-tsaki, sai dai na abin da yake na Ubangiji ne wanda ya to shi yakan ƙarfafa, amma abin da yake wanda yake mai sauƙi to mutum ya ɗauki tsakiya, kar umur a wasu. Yanzu yan riban nan da mutum ya samu daidai kima, wallahi ai mutane za su ji daɗi. Yanzu da mutumin nan yana ta samun addu'o'i, yana ta samun addu'o'i, ana ga kamar ya rasa, to shi kuma Allah ya ninka masa dan ya masa addu'a.
Allah.
Wannan kuma wanda ya zo ga hadisin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa shi Musnad ne na Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce duk wanda ya ɓoye kaya Allah ya barranta da shi, shi kuma ya barranta da Allah. To ba shi ne tsinuwa ba, akwai tsinuwa da ta wuce wannan, a ce Allah ya ce ba shi ba, ba kai ba shi.
Allahu akbar.
Akwai ta masifa ta wuce wannan.
Subhanallah babu.
Kuma dukiyar da ake samu, wallahi tallahi billahi la ilaha illa Allah ne ya so ya baka, a rana ɗaya na iya ɗauke ta ba wani,
Allahu akbar.
sai dai labarin da ka taɓa arziki.
Allahu akbar.
To amma mutum da ya samu ya yi don Allah, wallahi sai ka ga yana nan cikin mutunci, cikin kwanciyar hankali, kuma kullum ana ganin darajarsa. Akwai Malam Yahaya Gusau, Allah ji kansa.
Amin.
Mike senior service ne, kowa ya san shi saboda kirkinsa da kirkinsa da kirkinsa. Har yanzu ka je Zamfara sai aka sa Malam Yahaya Gusau ma'aikacin gwamnati ne, don ya yarda da abin da Allah ya bashi. To in ya zama za a samu irin waɗannan mutane, mutum ya zauna lafiya. Allah ya ji kansa.
Allah ya saka da alkhairi malam. Akramakum Allah, daga ƙarshe su suna faɗan wannan tashin farashin kayayyaki da ake samu akwai matsala ne na tashin dala. Dala tana yawan wato hawa da sauransu, sannan kuma gwamnati ta cire tallafi da ake wa al'umma. Akramakum Allah, me za ka ce akan wannan?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa akhrijna khairan minha.
Amin.
Wallahi ya karkada da ka rage. Ra'asul hikimati makhafatullahi. Tsoron Allah shine maganin shi kadai. Ta hanyoyin don mu koma mai ta karatun Alƙur'ani, mu roƙi Allah ya yi wa wannan ƙasa da duniya wannan damuwa. Karatun Alƙur'ani mai girma, kyauta, sadaka, kyautata wa iyaye, kyautata wa gidan marayu da mutane masu ƙaramin ƙarfi. Kuma mu gaya wa 'ya'yanmu da matanmu, har 'yan yara ma da suke magana bana ma suke yin gura-gura, mu ce duka mu taru mu roƙi Allah, Allah ya yi mana wannan damuwa, Allah ya tabbatar da diga-digan mu akan hanyar addinin sama daidaiciya, ya sa dukan mu 'yan aljanna firdaus ne da rahamarsa. Ba samun babban kuɗi ne maganin ba, ba samun matsayin mulki ne maganin ba, ba samun babban makami a ma'aikatar tsaro ko ma'aikatar sadarwa, duk ba su ba ne. Ra'asul hikimati makhafatullahi. Wanda nake son faɗa a nan, tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan ku kowa makiyayi ne, kowa za ta tambaye shi akan kiwon da Allah ya bashi. To hanya Allah dai kawai ita ce lami lafiya, ga ta nan Alqur'ani, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayanan sanin makamar addini a littattafan shari'a na musulunci. To sai aka zo aka ɗauki jama'a aka ce a koma kan wayo. Wayo wanne? Wani nasa wayan demokaradiyya, wani nasa wayan gurguzu, wani nasa wayan hauragiya.
Sa
To duka ba mai ci, wanda yake cin shine na Allah.
sa
Na zama ɗauko demokaradiyyar, a cikinta akwai gwiwa uku, ko in ce sansani uku. Akwai sashen zartarwa gidan gwamnati, shugaban ƙasa da haularsa.
Haka ne ya karma.
Akwai matsayin masu shari'a a ƙasa, alƙalai da za su yi saitin wanda aka cuta su yi adalci.
Alƙalai.
Akwai sashin wakilai masu duk abin da ma gidan gwamnatin ya zartar sai an kawo sun ce ya dace, da su ne wakilan jama'a.
Na'am.
To sai ya zamanto ba an yi alƙawura ne, an yi sharuɗa ba. To ai almuslimuna ala shuruɗihim ko? To ɓangaren gidan shugaban ƙasa misali sai ce to Mun janye tallafi na man fetur.
Na'am.
Sai ni a wa'azina na Abuja na ce shugaban ƙasa, cikin girmamawa da darajawa, ‘yan uwanka al'ummar musulmi, bayan Allah ‘yan uwanka, ka dawo mana da tallafi.
Abuja.
Masu fitar da magana daga gidan gwamnati, wakilan labaran zai ce wasu ne suke sata. To za a daki wani dan wani ya yi sata ne? Ba sai a kama ɓarawon ba.
Haka ne ma.
Ya za a yi ƙasar da wa'yansu suke sata tiriliyan har yanzu suna yawo a ƙasa, wasu ma har yanzu suna da madafan mulki, ba a ce musu komai ba. Mu ba mu ji ba, ba mu gani ba. A zuwa ce tallafin da ake ba mu arzikin ƙasar ma ce an cire. To ina aka kai kuɗin?
Na'am.
Shugaban ƙasar aka ba, ko gwamnonin aka ba, ko ma'aikatan tsaron ƙasa aka ba? Su kaɗai ne 'yan Najeriya? Na ce dan Allah a dawo da shi, kaji ɗaya.
Na'am.
Na biyu, 'yan majalisa masu dubawa kan su sa hannu, ko shugaban ƙasan ya sai ya kai majalisa. To yanzu majalisar wasu na zarginta cewa ba ta aiki, wai rabon kuɗi su ma suke yi.
Subhanallah.
Shi kansa shugaban ƙasar, majalisar tana iya ce sai an ba da kaza, sai ka yarda an sa hannu a kaza inda za a raba a ci. To shi ina nasa girman? A rushe shi. Su ina nasu girman, ina nasu wakilcin, ina cika alkawarinsu, ina maganganu masu daɗi na cewa a zaɓe su za su kyautata mana, ina yake?
Allahu akbar.
To idan babu, me ya jawo shi? Rashin tsoron Allah. To ina masu shari'a? Sai aka ce su shari'a sun ɗaga hukuncin, sun ce duk wanda zai ci ibiya su tuku. Ce ko ba da jama'a suka ce za su sayar mar. Duk wani ko shugaban ƙasa ne yake son a ce yayi, ya biya su. Ina shari'a ko suka ce kayan kuɗi ne. To inda hakan gaskiya sun yi hakan, to ina girman masu shari'a? In suka ɗaga hukunci ya zama kayan sayarwa, to sun rushe ƙasar kenan, constitution ɗinsu babu. Tunda shari'a ta zama kayan sayarwa, gidan shugaban ƙasa ya sami 'yan yara ya ce 'yan lele, duk abin da kuka ce ba ku aka zaɓa ba taku za a bi, ko mata ba ko matan shugabanni da gwamnoni ba ku aka zaɓa ba amma sai abin da kuka ce, ko kuma abokan shugabannin ƙasa da gwamnoni da waye ba ku aka zaɓa ba amma sai abin da kuka ce. Ina amana can? Babu. Saboda wa za a riƙe amana? Dan Allah. To tunda mutum ya manta Allah, to ina constitution din? To kuma idan aka ce constitution ai sharri ne na ɗan siyasa. Soja nawa ne ya riƙe mulki ya cuci jama'a, mutane suka ihu a dawo mana da demokradiyya a yi kaza. To can ɗin bai yi ba, nan ɗin bai yi ba. Shin ka iya ce juyin mulki ne magani? Ba shi ba ne.
Ko zanga-zanga.
Wallahi zanga-zanga ce a ce to shi kenan tunda an ji yunwa a fasa kayan kowa a ci. In ka ce fasawa ba za ka koma gida ba, za ka mutu. Kuma ka mutu ka yi abin da Allah ya hana, sata. Kuma kana ƙuruciyarka an mai da kai banza, tun ma ba kai auren fara ba an ce ka je a kar ka, ko a ce an ce ka baza wa titin mota ƙirjinka a kashe ka a gurin sata. Ina tarihi?
Babu akram.
To mu dawo ga Allah. Ya zami a ce shugaban ƙasa ya ce to ga abinci an fitar, ga alƙawuranku na albashi na biya, duniya duk kowa ya ji, ga tallafi na ƙarin albashi na yi, kowa ya ji, sansa za mu yi kokinsa.
So.
Bayan haka a ce dukkan gwamnoni kowa ya yi kamar yadda shugaban ƙasar ya yi.
Subhanallah.
Sannan 'yan kasuwa su ce to jama'a gaskiya mun ji wa'azi mun gane, mun fasa ba za mun fito da kayan ajiyewa za mu sayar da shi a farashin yau, kowa ya zo. Ina ce babu ita ce yunwa.
Haka ne akram.
To da farashin sai ya koma ƙasa. Sannan kuma idan suka fito suka ce sun yi dan Allah, sai Allah ya musu gafara.
Allah.
To idan sun ƙi kuma sai wuta, Allah ya tsare mu.
Subhanallah.
To ai mu gafara muke nema, muna tsoron wuta.
Haka ne akram. Allahu akbar.
Bayan haka sannan masu ilimi su fito su gaya wa sarakunan gaskiya, su gaya wa masu kuɗin gaskiya, kuma dan Allah, ba yaudara ba dungu, sai Allah ya haɗa mu kaf sai ya rahamshe mu.
To ni kira na kenan da nake, ba wai je rauni je ka dawa, shugaban ƙasa ne, gwamnoni ne, mai majalisa ne, malamai ne, kaza kaza, a'a, kowa wakili ne, kowa wallahi wakili ne. Dan me? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dan muka ba Allah mun huta wahalar duniya da ta lahira. Allah ka dace da Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam.
Allah ya saka.
Alhamdulillah, masu kallo da sauraron mu, gashi muna jin daɗin wannan darasi da ake karantar da mu a wannan filin namu na mu tattauna, kuma a wannan tasha ta Alisha TV mai albarka. Dukkan mu dai mun ji abin da malam ya karantar da mu akan wannan hadisi mai albarka, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dan haka kowa yana cikin wannan al'amari, sai dai idan ya yi aikin da Allah yake so yadda da shi. Ubangiji Allah ya ba mu kyakkyawan mafita. A madadin wannan tasha ta Isha TV mai albarka da su malam da muka kawo musu wannan ziyara a ofishinsu, muke cewa da yardar Allah za mu haɗa shiri na gaba. Ni Ibrahim Shaib Isaac da na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa
To Allah saka malamai da alkhairi ya kuma kawo al'ummar Najeriya mafita daga wannan musiba da suke ciki. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.